Nafilan da ake yi a cikin daren 18 ga watan Ramadana, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya yi wannan sallan nafilan a cikin daren 18 ga watan Ramadana, Annabi ce irin darajan da Allah zai baka kamar a ce duk abin da ke cikin duniyan nan na arziki, na wadata, na fatahi, kamar dukkaninsu a ce gaba ɗaya naka ne, amma kuma ka ciyar da su saboda Allah, ka ciyar da su a cikin ɗaukaka addinin Allah, in ji manzon Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a cikin kowane harafi da ka karanta a cikin sallan, Annabi ce Allah zai gina maka birni a cikin gidan aljanna. Allah ka bamu da falalansa da rahamansa dan Annabi Muhammadu. Wannan sallan nafila ana yin sallan nafila ne raka'a 12, sallama shida, don raka'a biya sallama kenan. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, za ka biya Sabbi ismi rabbikal a'ala kafa ɗaya, sannan sai ka biya Qul ya ayyuhal kafirun duka zuwa ƙarshe kafa ɗaya. Idan ka idar, za ka biya sunan Allah ya nuru, ya nuru, ya nuru kafa 100 ɗaya. In kai wannan, wancan darajan ka samu albarkacin manzan Allah. Allah.